Mana subscribe saboda ku kasance tare da channel ɗinmu a koda yaushe. Mun gode.
Insha Allah. Wannan masu tambaya wai akwai wasu sababbin online application irin su My Bonus, TT Mall, wanda idan mutum ya saka kudinsa a ciki za su buƙaci ya shiga inda zai danna shopping. To duk sanda ya danna za su kawo masa wasu kaya wanda mutane suka siya a irin su Amazon, Konga, Jumia da sauransu. Idan ka danna submit, to kai ma za su baka percentage ba tare da an rage maka kuɗin da ka saka a farko ba. To malam, idan abin da ake siya ba haramtattun abubuwa ba ne, menene hukuncin irin wannan? To wannan yana buƙatar bayani. Wai abin da aka siya a Amazon, wai kai ma za ka sayi irin su ɗin ne? Ko kuwa abin da waɗansu suka riga suka saya sai a ce ka danna, shikenan daga ka danna sai a ce to shikenan ka saya. Waɗansu kuma wai sai a ce an kawo maka list ga abubuwa da ake sayarwa, ka danna kan cewa ka saya, sai kuɗi ya fito 20,000. Yana fitowa 20,000, to kuma an samu mai saya har ya saya, mun sayar maka, ka samu ribar 300, sai kawai a ƙara maka 300 a kan kuɗinka, ka biya 20,000. Wato waɗannan dai har yanzu so nake sai na shiga website ɗin na gani, na ga yadda abin yake tukuna a demo ɗin, sannan zan yi fata. Don waɗanda ma akwai wani ya rubuto min dogon bayani akan My Bonus ɗin, amma duk akan profile ɗin wanda ya kafa harkar ne yawanci, bayan da abubuwan suke ba. Akwai abubuwa na tambayoyi da sai mutum ka samu wanda yake yi. Amma ni umuman ina gargaɗin mutane da a guji wa'annan online businesses, saboda hanya ce ta cin kuɗaɗen mutane, ko mutane ba a kula. An yi abin nan da MGB Global, an yi abin nan da Galaxy, an yi abin nan yanzu kuma da abubuwan network marketing. Ai ta tara kuɗaɗen mutane. Mutum yana cewa wai idan ya ba da kuɗi yana zaune kawai za a riga kawo masa wani abu. Yanzu kamar akwai wani wanda aka ce wai za ka yi rijista, za ka yi rijista, idan ka yi rijista akwai kuɗi da za ka biya. Rijistar akwai ta azurfa, akwai ta zinare, akwai ta platinum, kuma kowace da irin kuɗinta. In kai ta azurfa sai a turo maka wani talla, idan ka sa shi a pejinka na Facebook ka yi share ka tura ma waɗansu, to sai a baka kuɗi akan wannan aikin da ka yi. Sannan abin da za a baka idan da ka yi rijistar a zinare ne, to wannan dai abin da ka tura mutane, ladan da za a baka ya fi na ladan wanda ya rijistar silver. Aiki ɗaya ne fa, danna abin ɗaya kai, amma ladan da shi kai za a baka saboda ka ba su kuɗi da yawa ya fi ladan da wanda ya ba su kuɗi kaɗan. Sannan haka mataki-mataki, kuma in ka kawo wani shi ma za a baka lada, kuma daidai gwargwadon ladanka, daidai gwargwadon irin rijistarka. To duk irin wannan, kaga wannan a shari'ance wannan caca ce. In ka sanya kuɗi kana tsammanin za ka samu riba, ko ka samu ko ba za ka samu ba. To wannan kuma ita ce caca. Kuma yawanci wannan abin duk ku tsaya ku gani, 'yan watanni kaɗan ku bibiyi waɗannan abubuwan za ku gani. Sai sun gama tara kuɗi an samu wawaye sun shiga da yawa, sai ka neme su ka rasa. Sai ka neme su ka rasa. Wanda ya fi kowa wauta shine na ƙarshen. Na ƙarshen. Wanda ya shiga daga ƙarshe yana tsammanin zai samu, alhali kasuwa ta tashi, to shi ba zai samu komai ba. To a cikin wannan, bayan ka ci caca, bayan ka yi caca, kuma kuɗin da aka samu ta hanyar caca haramun ne. Bayan ka yi wannan, ka taimaka akan cutar ɗan uwanka, domin shi wannan na ƙarshen, wannan wawan ƙarshen wanda ya shigo ya rasa wannan abin da cutar da aka yi masa, duk wanda suka shiga cikin wannan harkar suna da kamasho, don su ne sanadiyar yadda aka cuce shi. Saboda haka waɗannan hanyoyi ne na cuta, kuma yawancinsu duk mutanenmu ne 'yan Najeriya ne. To ɗan Najeriya wanda ya yahoo, ya doki hancin baturen Amerika, baturen Isra'ila, ya doki hancin wanda suke su ne ma suka ƙirƙiro harkar kwamfutan, Ballantana kuma kai ɗan Najeriya wanda yake kai sai ma an gama cin kasuwar zaka ci. Su ne fa suka yi Yahoo fa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa suna nan, ba abin da suka sani sai ƙirƙiro hanyoyin cuta. Kuma idan yana da kyau da 'yan uwa suke wannan tambayar ta fuskar shari'a. Idan ka tsaya ka bi duk irin waɗannan hanyoyin da ake cuta, idan ka bi su ta fuskar shari'a, za ka ga akwai wani hani, za ka ga akwai hani. Saboda haka shari'a ita ce za ta tsare mana dukiyarmu, ta tsare kar ka shiga cikin abin da za a cuce ka, kar ka shiga cikin ka nemi sanin hukuncin Allah a cikin duk abin da za ka yi. Yawanci duk abubuwan nan da suke yi, kwaɗayi da haɗama da can ci ma zaune shi ke kawo wannan. Ka ji mutum a gaya masa cewa kawai ka ba da 20,000, in ka ajiye duk kullum za a rinka baka 1,000, kana zaune kullum 1,000. Shi tunanin da yake yi, wannan 1,000 da za a ta bashi ga 20,000 ta ajiye, zai ɗauka wannan shine zai masa maganin talauci. Saboda haka duk wanda ya ga irin waɗannan, kada ya shiga, ya tsaya ya bincike, ya tsaya ya tambaya, ya tambayi malamai don a bayyana masa hukuncin. Wallahu ta'ala a'alam. Akwai 'yan uwanmu waɗanda aka yi musu rashi. Akwai wani daga cikin 'yan uwanmu 'yan Hizba wanda yake nan makwabcin masallaci ne, mahaifinsa ya rasu ɗazun nan. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Akwai Malam Ibrahim mai sayar da huluna wanda yake kullum muna tare da shi a nan ƙofar masallaci, shi ma yayansa ɗazun nan ya rasu, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Akwai ɗaya daga cikin matasan likitocinmu wanda shi ma muke sallah da shi a cikin wannan masallaci, ya kamu da wannan cuta ta COVID-19. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya inganta masa lafiya, Allah ya bashi sauƙi, Allah ya gaggawa.